Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV tare da ni Khadija Ahmad Tahir. A yau muna Asabar 2 ga watan Zulhijja shekara ta 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 8 ga watan Yuni shekarar 2024 miladiyya. Ƙungiyar gwamnonin jihohi 36 na faɗin Najeriya sun yi watsi da naira 60,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi wanda gwamnatin tarayya ta gabatarwa da 'yan ƙwadago. Daraktar yaɗa labarai da hulɗa da jama'a ta ƙungiyar, Hajiya Halima Salihu Ahmad ce ta bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Juma'a, inda suka ce naira 60,000 ta yi yawa a matsayin mafi ƙarancin albashi kuma ba za su iya jure biyan hakan ba a matsayin sabon mafi ƙarancin albashi. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ƙaddamar da fara ginin titin karkara mai nisan kilomita 7.2 daga Mil 10 zuwa Yankari, da wani ginin titi mai nisan kilomita 7.5 a hanyar Rijiyar Gwangwan a jihar. Gwamnan ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a shafukansa na sada zumunta a ranar Juma'a. Gwamnan ya bayyana cewa ginin titunan da gwamnatin jihar Kano za ta yi zai kashe naira biliyan 2.6 yayin aiwatar da aikin. Wata kotun sauraron ƙararraki da koken mutane ta ci tarar kamfanin MultiChoice mallakin DStv da GoTV tarar naira miliyan 150 bisa ƙarin kuɗin da suka yi. Kotun mai alƙalai uku ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Thomas Okosu ne shine ya yanke hukuncin a ranar Juma'a, bayan wani lauya ya maka kamfanin a kotu. Sannan kotun ta umarci kamfanin da ya baiwa 'yan Najeriya damar kallon tashoshinsa kyauta na tsawon wata ɗaya. Ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi a jihar Yobe NULGE sun yi zanga-zanga kan gwamnatin jihar ta ba su damar cin 'yancin gashin kansu. Ƙungiyar sun yi zanga-zangar ne a ranar Juma'a a ƙaramar hukumar Nangere da ke jihar. Ƙungiyar ta bayyana cewa lokaci ya yi da gwamnatin jihar za ta ba su damar cin 'yancin gashin kansu. Hukumar yaƙi da masu tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta kama mutane 11 da suke harkar wato da suke haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba a jihar Kwara. Mai magana da yawun hukumar Dele Oyewale ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a jiya Juma'a. Duka-duka takaitattun labaran kenan a madadin editan da ta Abubakar Murtala Ibrahim. Ahmad Murtala Ibrahim Isa da kuni Khadija Ahmad ta nake cewa mu cikin ƙoshin lafiya.